Voice of Sadi.
Sadi ce. Labarin Baba Ɗan Audu da harƙallarsa. A ƙauyen Zangon Tudu akwai wani wanda aka fi sani da Baba Ɗan Audu. Baba Ɗan Audu kowa ya san shi gwanin harƙalla kala-kala da neman rigima. Ya ƙware wajen cin bashin mutane da ɗaukar kayansu ba tare da izininsu ba. Sannan shi gwani ne wajen gudu. A duk lokacin da ya ci bashin wani, to da zarar ya ritsa shi, to duk yadda za a yi sai Baba Ɗan Audu ya zille an neme shi an rasa. Kuma idan ya gudu ba za a ƙara ganin shi ba sai bayan wani lokaci mai tsawo. Haka ya dinga bin 'yan ƙauyen nan gaba ɗaya yana anshe musu bashi yana ci. Shi Baba Ɗan Audu bai da burin da ya wuce idan safiya ta yi ya je wajen masu saida abinci ya ci abincinsa ya ƙoshi, sannan ya tashi ya zille ya bar wajen. Mutanen ƙauyen kowa ya riga ya san sa da wannan muguwar al'ada, sannan suna Allah wadai da abin da yake musu. Duk lokacin da ka tarfa shi, shi gwani ne wajen iya tsara zance da hikima. Sannan duk lokacin da ya magana mutane tun ba sa yadda to har sai sun yarda da shi da irin magiyar da yake da kuma haɗa su da Allah da ban baki. Sai a ƙyale shi a ga cewa tun da ya wannan magana ai zai cika alƙawari. Amma Baba Ɗan Audu gaba ta kai shi, sai ya tafiyarsa yana musu dariyar ba su da hankali. Akwai wani mai soye-soye Malam Sule, yakan je wajensa domin ya karɓi abu ya ci, sannan ya yi masa alƙawari ya tafi ya bar shi. Duk lokacin da ya zo ya masa alƙawari, shi kuma sai ya ɗauka ya bashi. Ya tara bashi sosai a wajensa, sannan ya gudu. Wata rana ya ci bashin wata mata mai suna Kande. Kande ta tabbatar mai da cewa zai ba ta kuɗin abincinta kafin wani lokaci. Ɗan Audu ya yi alƙawari da lallai zai ba ta wannan kuɗi nata. Ya ci abinci ya ƙoshi sannan ya koma gida. Ya sha ruwa ya kwanta bacci. Amma bayan wani ɗan lokaci sai ya ji gaba ɗaya yunwa yake ji. Duk da yana da ƙaton ciki amma gudu baya masa wahala. Don haka ya koma wajen Kande ya ƙara mata daɗin baki ya ci wani abincin. Bayan wasu kwanaki Kande ta zo neman haƙƙinta, amma sai Baba Ɗan Audu yake karanta mata banza-banza. Ƙarshe ma ya hauta da faɗan cewa ta dame shi. Kande ta tara masa matasa za su yi masa duka, amma da ya ɗau hanya ya kama gudu babu wanda ya iya cin masa. Duk da irin girman da yake da shi da ƙaton ciki, hakan baya masa wuya wajen guduwa. Wata rana ɗan uwansa ya zo ya ƙwanƙwasa gidansa yake ba shi shawara akan ya daina wannan abubuwan da yake, domin mutanen ƙauye sun kawo ƙorafe-ƙorafe masu tarin yawa a kansa saboda abin da yake musu. Kowa in ya zo yana bin sa bashi ne, me yasa zai dinga wannan rayuwa? Baba Ɗan Audu ya kalli ɗan uwan nasa cikin rashin fahimta da rashin kunya, sannan ya ce, babu ruwanka da harkata, ka je kai sabgarka ni ma na yi tawa. Wannan shi ne abin da na ga zan iya. Ɗan uwan nasa ya ce, ya kamata ka daina duk wannan, domin ba mutuncinka ba ne da namu, ka dinga zubar mana da kima a wannan ƙauye. Mun baka jari, ka cinye, duk abin da aka baka ba ka iya tanada shi. Shin yanzu rayuwa za ta yiwu a haka ko yaushe cikin cin bashi da gudu? Baba Ɗan Audu ya ce, wannan fa kai ta shafa, in za ka tashi ka bar min gida, ka tashi. Abin da na ga zan iya a rayuwata shi zan yi. Kai waye ya shigar maka taka rayuwar da ni za ka zo ka shiga tawa? Ya yi tafiyarsa ya bar shi a wannan hali, ranshi a ɓace, amma Baba Ɗan Audu ko a jikinsa, domin a yanzu ma wata harƙallar zai tafi. Don shi fa daga ya ji yunwa babu zaman lafiya. Gashi bai iya nema ba, sai dai ya je ya nemi abinci ya ci. Wannan kaɗai shi ne aikin da ya iya, idan an biyo sa ya gudu. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku min sharing da comment da kuma like. Ina ganin saƙonnin masu bibiyata, sannan ina godiya. Allah ya bar zumunci. Wata rana Baba Ɗan Audu ya koma wajen Malam Sule bayan wata harƙalla da aka yi ya samu kuɗaɗe ya biya sa duk bashin da yake bin sa, inda ya je ya damfaro wani mutumi akan wata harƙalla daban. Wannan mutumi sun yi ciniki ne akan cewa zai saida masa wani fili, ashe wannan fili ba na Baba Ɗan Audu ba ne. Shi wannan mutumi bai sani ba domin ba ma'abocin zaman ƙauyen ba ne, don haka ya je ya siya wannan fili. Fili na ɗan uwan Baba Ɗan Audu ne, ya je ya saida masa da takardu da komai ya bayar. Bayan ya saida, shi ne wannan labari ya tashi. Wannan mutumi ya sai fili kuma ya fara gininsa.
Don haka ɗan uwan Baba Ɗan Audu da ya ga ana gini ya zo bin ba'asin akan me ake gina mai fili. A nan ne fa mutumin ya shaida masa lallai ya siya kuma ya biya kuɗi. Baba Ɗan Audu shi kuwa yana can tukuban Malam Sule ya ci gurasarsa da nama yana korawa da lemo. Ya ci kuɗi sosai kafin nan ya tashi ya koma gidansa yana baccinsa cikin jin daɗi. Ɗan uwan nasa ya zo ya ƙwanƙwasa masa ƙofa cikin gadara. Baba Ɗan Audu ya buɗe ƙofa, bai yi tsammanin abin da yake faruwa ba. A nan ne ɗan uwan nasa ya nuna masa ɓacin rai da abin da ya masa, sannan ya ce lallai ya fito masa da kuɗaɗensa da ya saida mai fili. Baba Ɗan Audu ya dinga masa tijara, ta inda ya shiga ba ta nan ya dinga fita ba. Ɗan uwan nasa ba mai son hayaniya ba ne, amma bai ji daɗin abin da Baba Ɗan Audu ya yi mai ba. Don haka ya tabbatar mai da cewa sai ya ɗau mataki a kansa idan bai dawo mai da kuɗaɗensa ba. Daga wannan lokaci suka yi faɗa sosai shi da Baba Ɗan Audu kuma suka rabu. Bayan wani lokaci Baba Ɗan Audu ya cinye waɗannan kuɗi tas, sannan ya koma gidan jiya, ya ci gaba da cin bashin mutane kala-kala. Wata rana yana kwance a cikin gidansa aka dinga ƙwanƙwasa mai ƙofa, babu ji babu gani. Hankalinsa ya matuƙar tashi domin ya san wannan rana fa akwai matsala, don ya ji guggun mutane a ƙofar gidansa. Hakan ya sa ya kama rawar jiki, amma ba yadda zai yi, dole ya buɗe gidan. Yana buɗewa mutanen ƙauye ne tari guda a ƙofar gidan suka finciko shi, suka fito da shi har tsakiyar kasuwa, sannan suka ci gaba da tozarta shi da wulaƙanta shi. Kowa yana faɗar irin bashin da yake bin sa da kuma irin wulaƙancin da yake musu idan sun tambaye shi. Suka tabbatar mai da cewa yau sai sun yi maganinsa. Aka sa matasa suka yi wa Baba Ɗan Audu mugun duka, suka mai jina-jina, amma duk da haka Baba Ɗan Audu yana kare kansa daga dukan matasa. A ƙarshe dai ya samu nasarar kuɓucewa daga hannunsu, inda ya fita da gudu suka dinga bin sa ba ji ba gani, amma Baba Ɗan Audu sai da ya samu wata kafa da ya kuɓuta daga hannunsu, ya tafi can wani ƙauye can cikin daji ya ci gaba da zama a jikin wata bishiya, yana ta maida numfashi sama-sama. A sannan ne ya dawo hayyacinsa, sannan ya fara tunanin meye ya kamata ya yi a yanzu. Lallai ya kamata fa ya sauya rayuwa domin wannan abun ba zai kai shi ba. Daga haka dai Ɗan Audu ya bar wannan ƙauye kwata-kwata bai sake dawowa ba, inda wasu mutanen suke cewa wannan ƙauye da ya tafi a can ya je ya ci gaba da rayuwarsa ba tare da ya ci gaba da neman kowa ba. Wasu kuma suna ganin kwata-kwata ma baya garin baki ɗaya. To dai haka dai rayuwar Ɗan Audu ta ƙare a wannan ƙauye nasu.
Voice of Sadi. Assalamu alaikum. Ni ce dai taku kamar kullum, Sadi, mai kawo muku karatun littattafai na hikayoyi, labaran soyayya, labaran yaƙi da duk wani labarai wanda zai baku nishaɗi ta sabuwar hanyar sadarwa wadda kowa yake so ya gani. Ni ce mace ta farko wacce ta kawo muku irin wannan karatun littafin ta hanyar bidiyo da audio. Wasunku sun san ni, wasu kuma yanzu suka fara ganina a karon farko. To ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da ni da kuma labaraina na zamani. Kamar kullum, ni ce taku Sadi.